Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kwai cikin ƙaya. Babi na 65. Bismillahirrahmanirrahim. Muje, ya faɗa a hankali. Babu shiri ne azamar ɗago idanuwa na na kalle sa, duk da ni yake kallo ban janye ba. Cikin harɗewar harshe na ce, a nan zan kwana. Tamkar bai ji abin da na ce bai ɗauke kansa. Dubansa ya kai ga sararin samaniya da ke ta sake cakuɗewa da duhu ba tare da ya ce min uffan bai raɓa ni ya nufi gate. Hawayen da nake makalewa suka zilalo a kumatu. A fili na ce, don Allah kar ka yi min haka ni dai, kamar ya san me nake faɗi. Ya juyo yayin da ya buɗe ƙofar gate ɗin zai shige. Kar ki bari na dawo na same ki a nan wurin, ya faɗa yana nuno da ɗan yatsa alamar gargaɗi. Hannu na sa na share hawayen fuskar ta kafin na taka nema zuwa gate ɗin. Mai gadi ne kawai ke bin jami'in a bakin gate ɗin da yake ana ji daga gidan. Ganin yayi tsaye yana kallon mai gadin ne yasa ni ma na ja na tsaya. Sai da aka sallama sallar da dama zaman tahiyar ƙarshe suke kamar jira. Ana yin sallama mai gadi na miƙewa ya nufosa fuska a haɗe je ke kallon mai gadi. Bai ko amsa gaisuwar da yake masa ba, da sannu da zuwa ya ce, ka bauta ma Ubangiji tamkar kana ganin sa. Dan idan kai baka ganin sa, shi yana ganin ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da zuwa masallaci mai sallah cikin jami'i. Me yasa kai kafi zaɓar yin ta kai kaɗai a cikin gida? Shin tsaron gate dan kar wani ya shigo ya fi maka muhimmanci akan zuwa ka samo cikakkiyar lada da mahaliccinka kaɗai ke ba da ta? Daga yau ina mai baka shawara, a kowane lokaci sallah ka kulle gate ɗin nan. Idan ya zama dole sai ka zama mai tsaron mutanen cikin gidan, ka je kai sallah cikin jami'i. Kan mai gadi a ƙasa ya ce, na gode sosai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi ya kare ka, kai ma ya ƙarin haƙuri. Cikin lamshe ido je ya ce, alhamdulillah, abokinku ya tafi ya bar mu. Hawaye ne suka ziraro a fuskar mai gadi, hakan ya sa je yin gaba, shi ma yana haɗiye abin da ya tokara makoshinsa. Jiki a saɓule na bayansa muka bar mai gadi na kuka. Sai na ji ma hawayen nawa na sake gangarowa, duk da ba wani sanin Gimba ne sosai ba, mutuwarsa ta taɓa ni sosai. Mutum mai fara'a da son mutane. Yana gama buɗe ƙofar da keys ɗin da ya ciro a aljihu iskar na tasowa. Hakan ya sa muka shige da sauri saboda irin mai ƙasar nan ce sosai. Da sauri na mai da ƙofar na rufe, na jingina jikinta ina sauke numfashi da share fuskata da hijab ɗin gudun kar wadda ta hau ta shigar min ido. Bascom ya kunna fitilar falon saboda an kunna jin a daki haske ya gauraye ko ina. Bai ce da ni komai ba, ya nufi sama abinsa. Tafiyar sa kai za ka kalla za ka fuskanci yana cikin damuwa. Don a sanye yake yin ta. Da kallo na bisa har sai da ya bace mu. Na sauke ajiyar zuciya ina lumshe idanuwa na. A ƙasar raina addu'a nake Allah ya sa idan iskar nan ta lafa ce zai maida ni masarauta. Dan da ya shiga bedroom din sai ya shiga yatsa na fuska. Shif ya ma manta ko gadonsa bai samu arzikin gyara ba yau. Duk inda yake jin sa a matuƙar gajiya haka ya daure ya shiga kakkaɓa gadon ya gyara shi tsaf kamar ba yanzu za a kwanta a kansa ba. Fitowa ya yi ɗaukar tsintsiya, duk da sai ya ga Bilkisu da ke tsaye jikin ƙofa har yanzu ya tamkar bai ganta ba. Ya je ya ɗauko kwandon da kayan sharan ke ciki, ya zo ya sake hayewa sama. Da kallo na bisa aka kawai sai na ga kamar bai dace ba, dan da alama shara zai yi da kansa. Bayan sa na bi jikina duk a saɓale, ga kaina na min wani irin ciwo ƙasa ƙasa, ga yunwa don rabona da abincin kirki tun breakfast ɗin safe. A gurin su marigayi fura kawai na sha rabin kofi, ita ma sai da aka takura min. Duk da sallamar da na yi bai ɗago daga abin da yake ba. Na san salon amsa sallamar sa a ciki ciki ne. Hakan ya sa ban damu ba dan na san dai ya amsa min. Na ce bari in share, kamar ba zai kula ni ba sai kuma ya mika min tsintsiyar ya fice. Ajiyar zuciya na sauke na ci gaba da sharan a sake. Ganin ya fita sai ni kaɗai. Tsaf na kammala sannan na da toilet, shi ma dai yana buƙatar wankin duk da ba wani datti ba na tashin hankali. Tsaf na gyara shi cike da ƙarfin hali. Ina fitowa daga bayan shi ma yana shigowa ɗakin. Sirrin ɗauke kaina ni daga gare su saboda ganin su a tuɓe babu riga sai dogon wando kai da farar singlet, yana waya ya zauna a bakin gadon. Yana ci gaba da wayarsa. Kusan mintuna 2 ya juyo inda nake tsaye, yatsunsa biyu ya murza suka yi ƙara.
Hakan yasa na ɗago kaina gare sa, alamar na zo yi min. A hankali na taka zuwa gare sa, ya miƙa min wayar ba tare da ya ce komai ba ya bar wajen. Duk da ban san ko wane ne ba, haka ne sallama. Muryar Umma na ji ta amsa min. Hakan yasa na gaishe ta cike da girmamawa, ita ma daga can da kulawa ta amsa min tare da min ta'aziyya. Ne mata godiya, Nabila ma ta amsa, muka gaisa. Sai Anti Batul ita ma daga nan muka yi sallama. Wayar na ijiye masa bakin gado na fita falo. Zama ne a kujera ina jiran ya fito na ji halin da nake ciki. Har ga Allah bana fatan kwana a gidan nan. Ni zurfi a tunani da jiran fitowarsa, kira ya shigo waya na. Gyara zama ne na ciro ta aljihu, Amatin Rahman ce, don haka na daga muka gaisa. Daga can ta ce, mun ji ki shiru ne, ta muke tun 5 zaki dawo. Dan murmushin ƙarfin hali na yi kafin na mata bayanin yadda za ta iya fahimta. Na kuma nuna mata cewar ba mu dawo ba, muna ƙauyen sakin ban, sai dai ga mu nan a hanyar dawowa. Addu'ar isowa lafiya ta mana kafin mu yanke wayar. Na faɗa ma Amatin Rahman haka ne da tunanin idan ba sai fito zai ji tausayi na ya maida ni can a daren nan. Jawad da ya samu yayi wanka da ruwa mai ɗumi sosai, sai ya ɗan ji daɗi da sauƙin nauyin jikinsa, sai dai na zuciya. Yi alwala ya fito, yan dube-dube ya hauyi, sai dai babu ko alamar shi a ɗakin. Guntun tsaki ya ja yana limshe idanuwansa, don shi kaɗai ya sanya yake ji, ga yunwa, ga gajiya, ga damuwa. Don shi babu ma abin da ya saka mu cikin nasa bayan kofi da ya sha a ofis, sai ruwa da ya yi ta sha a garin Sigimba. Ita kanta tausayinta yake ji, gashi ba wani ƙarfi ne da ita ba. Ta tashi daga ciwo shekaran jiya jiya. Wardrobe ɗin sai ya buɗe ya ɗauki jallabiya fara ta sai saka mata turare, sannan ya sa a jiki. Har ya shimfiɗa abin sallah, sai kuma ya kalli ƙofa, ko ya kira ta ba zai yiwu ta ji ba saboda iskar da ake a waje. Abun babu sauƙi, tamkar za ta ɗauki rufin kwano, don ma duk windows ɗin sashen a rufe suke, shi yasa suke jin ta da sauƙi su. Ki taso ki yi wanka, ya faɗa kawai daga ƙofar ɗaki ya juya abinsa don ya san za ta iya jinsa daga inda take. Ba ƙaramin wuntsulawa kayan ciki na suka yi ba lokacin da farjinsa ya iso min cikin dodon kunne, sai dai ko da na ɗago tuni ya juya, sai ƙamshinsa da ya bar mu. Rasa ma wani tunani zan yi ne. Me yake nufi da na zo ne wanka a toilet ɗinsa? Na faɗa a fili kamar zan yi kuka. Saukar ruwan sama babu zato ya saka ni miƙewa zambur don na ji tsoro wallahi. Gashi da ƙarfi ya sauka. Duk da POP hakan bai hana ni jin ƙararsa ba akan rufe. To ni dai dama can akwai tsoro idan ana ruwa. Na fi buƙatar na ga mutane a kusa da ni, hankalina ya fi kwanciya. Balle wannan da ruwan ya kasance kaso 2 a cikin 3 iska ce ma wani walgarin yayi na walƙiya. Labulen windows da ba a saki ba sai glass ɗin kawai aka rufe yasa na ga tamkar inuwar mutum a wajen. Jikina har rawa yake, na tashi na nufi ɗakin bas da ɗan gudu-gudu sauri-sauri har ina neman faɗuwa, wayata ma a nan na bar ta saman kujera. Na mai da ƙofar da ƙarfi na rufe ina rintsa idanu da sakin nishi mai ƙarfi. Har yanzu na sai wani bulbul yake badawa. Shi dai je sallah yake, amma duk da haka ya jiyo yanda Bilkisu ta rufe ƙofa da ƙarfi. Ko da ya idar bai juyo ya kalle ta ba, ya miƙe domin kawo isha'in da ya ga lokacin ta yayi. Sallar ce ba zaki ba ko me kike nufi? Da sauri na buɗe ido ina kallon bayansa da ya juya min, murya a raunar na ce, ai idan na je gida duk zan yi fa. Cikin takaici je ya ce, ai nan ɗin jeji ne ko, kar ki bari na ɓata miki rai a daren nan nima. Ke Tom daga haka ya kabbar sallarsa. Jin yadda ya maganar a kausashe na tabbatar zai aikata duk abin da ya faɗa ɗin. Haka na nufa toilet ɗin ina kunkuni a raina. Wannan wani irin abu ne haka? Me yasa tunda an ga hadarin ba za a kai ni inda nake ba sai a wuto da ni? Ni dai komai dare sai na bar gidan nan ehe. Da wannan kunkunin a cikin raina na shiga bayan. Ruwa mai zafi na haɗa don jikina bala'in ciwo yake min sosai. Ban ga wani soso ba bayan nasa a bayan. Haka na ɗauka ne wankan da shi ina mai jin daɗin ruwa. Sai da na kammala ne alwala sai kuma na ji kyankyamin mai da kayan da na cire. To amma idan ba su ɗin ba me zan saka? Ni da ba zan fita da tawul ba gaskiya. To idan ma na ɗaura tawul ina da kayan da zan saka ɗin ne a ɗakin? Wata irin ƙara na saki, jikina na masifar rawa saboda ɗaga kan da zan yi idanuwa na suka yi tozali da wata irin mummunar halitta baƙaƙƙirin da jajjayen idanu. Jikinta dai zan maciji, amma ban kan ba na maciji ba ne ba. A rikice Jawad da ke addu'a ya miƙe saboda jiyo ƙarar Bilkisu da ke bayi. Allah ya so ta bata kulle ƙofar ba, ya tura da ƙarfi babu ko neman izini ya shiga. Daidai Bili sai baya za ta faɗi saboda numfashinta da ya ɗauke don firgici. Tallafo ta yi ta faɗo jikinsa yayin da idanuwansa ke bin halittar da ke silalawa ta windo za ta fice da kallo. Sai da ta gama ficewa tsaf sannan ya maido kallonsa kan Bilkisu. Saurin kawai da idanuwansa idan babu komai a jikinta. Ya jawo tawul da ke cikin ƴar durowa gilas na toilet ɗin ya yafa mata, sannan ya ɗauke ta cak ba tare da ya ce komai bai fita da ita. Saman gadon sa ya shimfiɗe ta, duk da ya yafa mata tawul sai da ya sake jin bargo ya rufa mata har saman. Tunanin ɗan Fir'auna ya yi.
Ainihin abin da Gimba ya gani har ya zo ya faɗa masa a ran da aka shirya juya ɗaurin auren Kasim da Bilkisu zuwa Azima da Kasim, Bilkisu da ɗan Fir'auna. Azdan ɗin ɗan Fir'auna mafarkinsa sai abin da ya gani yanzu wanda ya firgita fili. Ya shiga saka waɗannan abubuwan da ke gogayya da juna daki-daki a muhalli guda. Yi murmushi mai ciwo saboda amsar da ta zo masa a zuciya lokaci ɗaya. Cikin zafin nama ya miƙe. Rankwafawa ya kan Bilkisu ya shafa mata ruwan da ya damtso a hannu, a take ta kawo numfashi mai ƙarfi. A hankali na buɗe idanuwa na, sai kai a bazata na ta karo da fuskar Bas da ke rankwafa kaina duk da tawa, don har ina jin saukar numfashinsa a kan tawa. Fuskar gabana ya faɗi ne sauran fara waige-waige don son kawar da fuskata. Saukar tattausan tafin hannunsa na da saman fuskar mu sake juyo da ni gare sa. Duk yadda na so janye idanuwa na da suka shiga cikin nasa na kasa. Miƙewa tsaye ya bar wajen. Lamshe idanuwa na ne a hankali, kalamansa na mun kai kawo tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa. A hankali ni ma kalaman Baba Kaura da abin da ya faru a jejin suka shiga dawo min dake dake. Jin an riko hannuna ne sauran buɗe ido. Bas ne riƙe da riga a hannu, ba tare da ya yi min magana ba ya ɗaga kaina a hankali ya zira min wuya. Sannan ya kamo hannuna ya taimaka min na saka ɗayan ma haka. Juyawa yana faɗin, "Ki tashi ki alwala ki sauke nauyin sallolin da ke kanki." Daga haka ya fice a ɗakin. Duk da tsoron da ke a raina haka na miƙe don nema. Rashin yin sallar cizon raina yake sosai. Sauka ne daga gadon, rigarsa ce t-shirt mai guntun hannu, duk da ido ba ta da girma sai gashi ta kai min har kusan kwatar din cinyata. Na ɗauki wandon da na gani gefe na. A raina nake raya ni Balki ni ce kuma da saka kayan bus yau. Sauƙi na wandon irin mai taushin nan ne da roba a can ƙasansa, sannan a sama ma roba ce har da zariya. Zariyar na ɗaure. Sannan a tsore-tsore na nufi bayan ina addu'a a cikin raina, sai da na liƙa an tabbatar babu komai sannan na shiga ba tare da na rufe ba, na ɗauro alwalar na fito. Na yi mamakin ganin hijab a ijiye, da alama tun ɗazun ma ya ijiye shi. Haka na ɗauka na saka na fara sallolin da suke shige mun. Jawad kan gode ya fita sashin Uncle Nasir ya nufa. A falo ya iske yaran har da mamansa suna kallo. Duk gaida shi suka shiga yi da masa ta'aziyyar Gimba. Ya gaisa da amma sannan ya zuba ma Amira harara da faɗin, "Wannan banzar shigar fa. Kuɗin kwali babu kanki." Cike da tsoro Amira ta miƙe tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri ya yaje." Bai sake tanka mata ba, amma kallon da yake mata ya ishe ta shiga uku. Da gudu ta yi ɗakin su domin suturta jikinta, don dama ya hana su shigar banza tun yana zaune a sashen. Kar ku manta bayan rasuwar Mama Maryam, Uncle Nasir shine ya ci gaba da riƙon har yayi aure. Baya musu wasa idan ya ga kan mutum yana rawa, shi yasa suke masifar shakkar sa. Gashi dama baya shiga shirgin yan matan gidan saboda gudun raini. Samarin ma kansu ba kowa ke ganin fuska daga gare sa ba sai sa'anninsa da na sama da shi. Su ma ɗin bai mai da kansa sakare a gare su ba, ana dai mutunta juna. Raihana da ita ma ta nutsu waje guda ya kalla. "Tashi ki samo min abincin mutum biyu." Tashi ta da sauri ta nufi kicin. Ita dai amma bata ce komai ba dan mace ce mai mutunci da sanin ya kamata. Yanda Jagwar ke tsaye kan 'ya'yansu ita daɗi yake mata, dan shakkar suna hana su aikata abubuwa masu yawan gaske. Har ranta kuma ƙaunar jiya take, dan ita dai halayyarsa burge ta yake sosai. Suna ɗan tafa hira da amma akan rasuwar Gimba. Rehana ta fito ɗauke da ƙaramin basket na kaba mai kyau a hannu. Ta ce, "Yaya ji gashi ko na kai can?" Ba tare da ya bata amsa ba ya mika mata hannu alamar ta bashi. Kawo masa ta yi tana gode ma Allah a ranta, don dama ba son kaiwar take ba, kar ta je can ya saka ta wani aikin kuma. Don hankalinta na kan fim ɗin da suke kallo. Yana amsa ya miƙe ya amma sallama ya fita. Bayan ya kammala sallolin sai kawai na ɗauki Ƙur'ani daga gani a ɗakin na shiga karatu cikin sanyin murya da rauni. Don ina yi hawa yana zarara tamkar an buɗe famfo. Wani irin sanyi jiya ya ji a ran sai ya ƙaraso cikin ɗakin, sautin muryar Bilkisu na ratsa zuciyarsa. Sai ya ji wata natsuwa mai daɗi na saukar masa har cikin gabbai. Bai dakatar da ita bai ijiye basket ɗin ya fita. Mintuna kaɗan ya dawo ɗauke da kofuna biyu suna ta tururi alamar ci ya haɗo musu. Motsinsa ya sa na rufe Alƙur'anin. Na kai inda zan iya tsayawa. So nake na roƙe sa ya maida ni masarauta tun da har yanzu da sauran dare, ƙarfe 10:03. Ido muka haɗa don shi ma kallo na yake, na maida kaina ƙasa ina juya abin da zan faɗa ɗin da lanƙwasa yatsun hannuna. Don Allah ya yi dare bai yi ba tun da ruwan ya ɗauke, ka kai ni can ko ka kai ni gidan dat na kwana. Jin shiru bai tanka min ba na saci kallon sa, shayin sama yake sha tamkar bai ji ni ba, kuma tsabar wulakanci kallo na yake yi. Kusan mintuna 3 ya ce, "Ta so ki ci abinci." Yaya Allah, wai da wani yare zan fahimtar da shi ya fahimta ne? Na faɗa a zuciya, idanuwa na na cika da ƙwalla. Ban karaya ba dai, duk dan ya bar ni.
Na bi umarninsa babu musu, na miƙe zuwa gare sa ba tare da na cire hijab ɗin ba. Na yunƙurin zama ƙasa. Gadon ya nuna min da hannu yana sake tamke fuska. Yanzu ma dai umarni na bi, na zauna duk da ba haka na so ba. Ya miƙo min kofin shayin kawai, ƙananun kofuna ne nan ba su wuci rabin kofi ba. Tea ɗin ma kuma bai cika ba. Cikin dauriya da fatan maida na masarauta na hausha sosai yayi daɗi abun mamaki, ban san na shanye ba balle da ma yunwa nake ji. Kofin da ya sha nashi tea ɗin ya ijiye, ya buɗe kular da ke cikin basket ɗin ya ɗiba abinci daidai misali. Ni dai kallon sa nake kasa kasa. Tashi ya ɗauki da plate ɗin a hannu ya koma saman kujerar ɗakin. Ga abinci nan, na yi maganar ba tare da ya kalle ni ba. Duk da ina jin kunyar sa, yunwa nake ji sosai. Idan ma na ce ba zan ci ba, zan cutar da kaina matuƙa. Kofin na ijiye na ɗiba daidai misali, ko da wasa ban ɗago kaina ba har na kammala. Na miƙe na tattare har plate ɗin da ya gama shi ma na fita da su, duk da a tsorace nake. Jiya bi ta da kallo har ta fice. A ransa yake faɗin, a haka sai ka ganta kamar wata saliha, sai dai shegen taurin kai ne da ita da tsoro, ko farar kura ta shafa mata lafiya. Je a rage sa ido dai. Babu jimawa na dawo ɗakin, zuciyata na sake tunzura ni akan na sake roƙonsa dai. Yana zaune inda na bar sa, ya baza takardu a tebul ɗin gaban kujerar yana ta rubutu. Na ƙaraso baki na ɗauke da addu'ar neman nasara a kansa. Jikin hannun kujerar na duka ina mai narke murya don ya ji tausayi na. Amatar Rahman ta kira ni akan sun gaban dawa. Ni kuma na sanar mata muna hanyar dawowa kuma zan koma masarauta. Na san suna can suna jira na. Aikin gabansa kawai yake kamar bai je ni ba. Na kuma raunana murya na faɗin, "Boss, please, idan na kwana a gidan nan da safe, wace amsa zan ba mutanen gidan da su Amatar Rahman din?" Karan farko Jawad ya saki lallausan murmushi da har haƙoransa suka bayyana, duk da yana cikin halin damuwa da alhinin rasuwar Gimba, sai ta bashi dariya. Fuskarsa ɗauke da murmushin har yanzu ya ɗago yana kallon ta. Wani irin daɗi na ji ganin yana murmushi, a tunanina na ci nasara, sai gani ne ya ɗauke kansa ya maida ga abin da yake yi ba tare da ya ce komai ba. "In faɗa miki amsar da zaki ba su idan sun ganki kin kwana a nan da safe," ya faɗa tamkar ba shi ne ya yi maganar ba. Ganin ban ce koyan bai ɗago yana kallo na, "Ko baki so na riƙe kayata? Dan kyauta ce, idan ta ƙara wasu mintuna za ta zama ta kuɗi." Baki na tura masa don haushi na ce, "Ina so." Jiya da ke kallon ta har yanzu ya kai yatsan sadar da bakin ta ya tilla mata. Yana faɗin, "Ke kullum ba za ki daina bani ciwon kai ba yarinyar nan." Saurin ɗaura hannuna ne saman bakina don zafi, idanuwa na har sun cika da ƙwalla. Saurin rufe su na idan kar su zuba. Wasu mugu ne ya san ina tausayin sa, ashe ba ma abin tausayi ba ne ba. Tura takardun gaban sa yayi miƙe a gaban Bili da ke durƙushe cikin kujerar da yake zaune, ya je wani ɗan durƙuso da kowa ya san maza da iya salansa. Da sauri sauri zuciyarsa ke gudu. Limsassun idanuwansa na kan fuskarta da sai fayo saboda ramar da ta ɗanyi. Saukar numfashinsa a saman fuskata da mayan kamshin turarensa ya saka ni ware idanu don mamaki. Ko kaɗan ban san sanda ya zo dab da ni ba. A take jikina ya fara tsuma, ya saka hannunsa akan haɓata ya ɗago fuskata da kyau. Sararin shi idanuwa na na sake ina ambatar sunan Allah a raina. Don wannan al'amari nasa ya fi ƙarfi na da wayona. Cikin taushin muryar da ban san yana da ita ba, ne magana a hankali na mai da amsa ta. "Baki so?" Da ƙyar na iya haɗiye yawo ina jinjina masa kaina alamar i bana son. Dan burina kawai ya tashi. Why? Je da shi ma bai san me ke damun kansa ba. Ya koma matsar da fuskar sa dab da Bilkisu, a hankali ya busa mata iska. Saman idanuwanta da ke rufe marmar ta fara yi da idanuwan saboda iskar da yake busa mata. Hancin sai ya ɗora saman nata yana gogawa cikin magana raɗa-raɗa da ko kana kusa da su da wahala ka ji, sai ya ce, "Duk masu suna Bilkisu jarumai ne, me yasa ke kike matsoraciya?" To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.